بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في محكم التنزيل: بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. والصلاة والسلام على النبي القائل: من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة، ومن سن سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. وعلى آله وأصحابه الذين كانوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه، فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ورضي الله تعالى عن مولانا الختم التجاني صاحب المعرفة والتداني، وعلى خليفته ووارث سره ومنفذ أموره مولانا الشيخ الحاج إبراهيم القائل: ولم أرج إلا أن أحمد شافع لمن قال صدرا في ثناه وما عمل. والقائل: وخير جليسي من يردد ذكره ويحب فتى يشدو بالأمداء نافذا. ‘Yan uwa, shugabanninmu masu girma, waɗanda muke tare da su a wannan mazauni mai albarka, mazaunin da ya taro masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan jagorancin babanmu, jagoranmu, shugaba a Sheikh Khalifa Alhaji Ibrahim, Khalifatu Sheikh Muhammad Balarabe, taghammadahu Allah bi rahmatihi, da shugaba mai girma, ɗaya daga cikin samari masu jagorancin matasa akan tafiya akan turba ta kirki ta ƙwarai, shine shugaba Sayyid Malam Abdulhakim Ahmad, da kuma bakinmu masu girma waɗanda suka yi tattakiya tun daga garin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alal itlaq. Ya an ambaci Kano a matsayin soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai kokonto, ba mai musu, ba mai wata tantama. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, akan jagorancin shugaban nan wanda in ma baka taɓa ganinsa ba, to jinsa ya cika kunnuwanka da zuciyarka da dukkan mashayar ɗinka baki ɗaya a Najeriya da makwabtan Najeriya da ƙasashen Afirka, kai a duniya ma baki ɗaya. Domin dama soyayyar manzo Allah ita ke ɗaukaka mutum har ya kai inda ba taɓa zato ba. Maulan Musho radiyallahu anhu ma da ya koro ya koro yana bayani irin bai wanda Allah ya mai, sai ce: yan uwa, kada ku yi mamaki, wa za kulluhu min hubbi sayyidi mursalin alaihi salatullahi wal tughni sha'aniya.
Shine shugaba As-Sayyid Muhammadu Hafiz, wanda aka fi sani da Malam Hafiz Ambato. Amin, amin. Tare da abokanan tafiyarsa kusan su tara, kowane da sunansa da ainihinsa. Abuwan ban karɓi sunaye ba, baki ɗaya muna musu maraba, marhaban, ahlan wa sahlan. Da sauran shugabanni na gida da na waje waɗanda suka zo, kowannensa da sunansa da ainihinsa, muna ma kowa maraba a wannan farfajiya, a wannan bumbu'a ta ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan, akan kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma, ba zan manta da ɓangaren iyayen mata ba, matasansu da iyayenmu daga cikinsu duka, su ma ba za a ba su a fagen soyayyar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, domin ko Alqur'ani bai raba ba, Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo da bayani. Sannan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk abin da kaji ya faɗa, kamar yadda mai gidansa ne ya ce, Maulana Shehu Tijani yana cewa: "Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu." Ba Maulana Shehu Ibrahim yake cewa duk abin da kuka ji na faɗa, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Abin da aka ga ya dace da shari'a, eh lalle ni na faɗa, a yi aiki da shi. Amma abin da kuka ga ya saba ma shari'a ko kusa, ba ni na faɗa ba, a kauce mai, kuma ba koyarwa ta bace, ba aiki na ba ne. In kana karanta da wawi yasa za ka tabbatar da wannan mai faɗan magana shine mafi gaskiya akan duk wanda zai biyo da wata magana. Shehu radiyallahu anhu yana cewa: "Asira garamin la azalu mutayyaman wa an nahja khairil khalqi lastu ahidu." Yace ka gani nan ribataccen soyayya Annabi Muhammadu nake, sannan ba zan gushe ba abun bautarwa a cikin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan har abada, har abada ba zan taɓa kaucewa koyarwa da tafarki na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka yan uwa, wannan shine aqidar mu, wannan shine tafarkin mu, wannan shine hanyar da muke biya. Hatta su waɗannan ƴaƴa namu da waɗannan ƙanne namu da waɗannan masoya namu baki ɗaya akan wannan tafarki suke. Ba mu yadda mu yi tafiya tare da su ba a cikin wannan harka sai da muka tabbatar musu duk abin da muka ga ya saba ma koyarwar magabata, to ba mu ba su, kuma za mu gaya musu gaskiya komai ɗacinta, ta yi musu daɗi ko ba ta yi musu daɗi ba. In ya so daga nan a raba jiha. To amma da yake 'ya'ya ne masu biyayya, masu albarka, sun amince da wannan sharadi da aka gindaya kuma suna kansa har gobe, har gata, har abada. Da mun ga abin da bai dace ba, ga mana Abdulhakim nan shine shaida ta, muna yawan magana da sauran 'yan uwa, da zarar mun ga abin da bai dace ba a cikin wannan tafiya, to koya kake da duk yadda muke tasawa, za mu kira ka mu gaya ma gaskiya. In ta ma daɗi, in ma ba ta yi ma daɗi ba, za mu faɗa. Har ga Allah da Annabi babu son zuciya. Shugaba Sayyid Malam Hafiz Abdullah, da a ce akwai son zuciya cikin abubuwan da suke yi, wallahi da ba su kawo irin yadda suka kawo ba. Margayi almarhum shugaba Sayyid Umar Fadar Bege, shuhurar da ya yi da game duniyar da ya yi da irin yadda ya yi haimani a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da akwai son zuciya da bai zama irin yadda ya zama ba. Ashe bin tafarki na magabata da kuma tsayawa kan abin da suka shata, to shi ke sa mutum ya kai labari, shi ke sa mutum ya kai gaci, har ya zan an kira sa da cewa shi ma wani ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Lan yasluha amru akhir hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha." Lamarin ƙarshen wannan al'umma ba zai kyautatu ba, ba zai burge ba, sai sun yi amfani da abin da na gaba magabata suka aiwatar, sannan nasu tafiyar zai tafi kamar yadda ake so, ya burge kuma ya ƙayatar. Dan uwa, da yake lokaci ya tafi, ko da dai lokacin yana da yawa tunda har zuwa la'asar ne, amma dai na tabbatar da jagororinmu da an yi sallar azhar to akwai uzuri, dole za a saki akalarsu zuwa sauran shagulgula. To ba zan so in tsawaita ba, amma ba zan so in aji abun magana ba sai na yi Shugabanninmu da sauran jama'a, matasa da gwaraza da ma iyayenmu baki ɗaya, da ma baƙinmu waɗanda suka yi tattakiya, waɗanda mun haɗu ne a cikin wannan soyayya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba don wani hadaf ba, a'a, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine hadaf ɗin da ya haɗa mu. Dama kuma ma kana min ilahi dama wa tasal wa ma li ghairi llahi in qata'a wa fasal. Duk abin da na Allah shi zai ci gaba ya zartu ya dawwama, amma abin da ba na Allah ba zai yanke ne ya lalace. Dan uwa masu girma, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu tun tashinsa tafiyarsa tana tafe ne akan tafarki na Allah da manzan Allah da magabatansa waɗanda yake masu riƙa hannunsa a wancan lokaci. Kowa ya sani, duk wanda ya tashi dole yana da jagora wanda zai zama a mai nuna masa inda zai tunkara da inda zai dosa. Idan ya samu irin wannan, to zai zama tafiyarsa tana burgewa, tana kayantarwa.